الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يومنا 12 watan Rabiul Awwal, hijira 1444 daga hijira Annabi sallama daga garin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Allah ba mu albarka Annabi. Muna cikin littafin Kitabul Fara'id, a cikin wannan littafi na Sahihu Muslim, wato littafin da yake bayani akan batun gado. Mun gama bayani akan babun farko da yake bayani a cikin wannan fasali, an yi kul fara'id bi aliha fa ma baqiya fa li'aula rajulin zakari. Za mu tashi babi na biyu, babu mirasul kalala, babun gadan kalala. Me ake nufi da kalala? Kalala shi ne mutumin da ya mutu ba shi da uba ko uwa ko ɗa ko ya, ya ke kira kalala, sai sauran magada. To ya tsarin gadon suke? حدثنا عمرو بن محمد بن بكير الناقل، حدثنا سفيان بن عيينة عن محمد بن المنكدر، سمع جابر بن عبد الله قال: مرضت فأتاني رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر يعودان ماشيان، فأغمي علي فتوضأ ثم صب علي من وضوئه فأفقت. قلت: يا رسول الله، كيف أقضي في مالي؟ فلم يرد علي شيئا حتى نزلت آية الميراث: يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة. أولا رواية wato Sayyidina Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi, ya ce: maritu, na yi rashin lafiya, fa atani Rasulullahi sallama wa Abu Bakar yahudani. Sayyidina Rasulullahi sallama da Sayyidina Abubakar sai suka zo duba ni a lokacin da na yi rashin lafiya. Mashiyani, suka taho da kafarsu suka tako, ba abin hawa suka zuwa. Fa ugumiya alayya, yake sai aka rufe hankali na, ma'ana sai na suma saboda zafin ciwo. Fata wadda, sai ko Annabi yake a kawo ruwa yi alwala. Manzo Allah yi alwala, summa sabba alayya min wudu'ihi, sai manzo Allah ya zuba min ruwan alwalar da yayi a kaina. Fa afaqtu, sai na farka daga wannan suwa da ni. Fa qulta fa afaqtu, qultu: ya Rasulullah, da na farka yake sai na ce: ya ma'aikin Allah, kaifa aqdi bi mali, yaya zan yi da dukiyata wajen rabanta? Falam yarudda alaiha alayya shay'a, ya ce manzo Allah bai bani amsa a wannan lokacin ba hatta nazalat ayatul mirasi ko ayatul mirasi, har sai da ayar gado ta sauka, sannan manzo Allah sallama yayi min wato ainihin bayani a matsayi a haƙƙin gado na. Shine faɗin Allah madaukakin sarki a cikin suratul Nisa: yastabtunaka qul illahu yuftikum fil kalala. Ya Rasulullahi sallama, suna tambayar ka, ka gaya musu Allah tabaraka ta'ala yana ba su amsa a cikin wato ainihin gadan kalala, gadan kalala. حدثنا محمد بن حاتم بن ميمون، حدثنا حجاج بن محمد، حدثنا ابن جريج، قال أخبرني ابن المنكدر عن جابر بن عبد الله قال: عاد للنبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر في بني سلمة يمشيان، فوجدني لا أأكل، فدعا بماء فتوضأ ثم رش علي منه فأفقت، فقلت: كيف أصنع في مالي يا رسول الله؟ فنزلت: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. سيدنا جابر الله كان جابر عاد للنبي وأبو بكر. سيدنا رسول الله da Sayyidina Abubakar sun zo duba ni fi Bani Salima, ina unguwar Banu Salimata. Su kaɗai ne masu wannan sunan a Larabawa, Banu Salima, duk ragowar Banu Salama ne. Fawa jadani, wato yamshiyani, suka zo da kafar su fuska tako. Fawa jadani la a ajilu, sai Annabi ya same da shi da Bakar ba na iya gane komai. Fada abi ma'in fata wadda, Annabi ya ta masa ruwan alwala, yayi alwala.
Thumma Rasha alayya minhu, sai aka zuba mun ruwan alwalar a kaina. Fa afaqtu, sai na farka. Fa qultu, ina farkawa nace da annabi, kaifa asna'u fi mali ya rasulullah? Wai kaka zan yi da dukiyata ne ya ma'aikin Allah? Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unsayayn. Wato Allah tabaraka ta'ala ya nemi wasiya a cikin ƴaƴayenku maza ko ƴaƴayenku maza da mata, raban ɗa namiji guda ɗaya shi za a ba wa ƴaƴa mata guda biyu. Wannan faridatan min Allah, rabo ne daga Allah. Shi namiji wato gado, wato madaukin wuya ne. Yanzu sai a raba muku gado da kai da kanwarka ko yarka, amma sai ta zo ta ci gadon ta zo ta ci nata, domin tana wani gidan. Ran da aka ce an gama muku rabon gado, an rabu da gidan naku ma, wataƙila an sai da shi. Kawai kana nan tare da iyalinka sai mijinta ya mutu, ko mijinta a gidan haya yake, ga 'ya'ya ya barta da shi, ga ba ta da gidan uba. Kenan sai ka taure da so gidan wanta ko gidan kaninta, ba ka kuma da yadda za ka yi, domin ba inda za ka. Ina fata an gane. Kowa da kanwa haka abu yake faruwa. Kuma yanzu sai a zo za ta aurar da ya, an gama raba muku gado, wataƙila ma in aka yi rashin sa'a ba ta auri mijin kirki ba, sai zama kai za ka yi yadda ta kayan ɗaki, kai za ka yi yadda ta, ba ka da gadon yarta, yarta ba ta da gadon ka, yar yar uwarka ce, amma ba ka da yadda za ka yi saboda babu wanda zai uban na yaran ba zai ba, saboda wataƙila ya ga yan wanda suna da iko, ko kuma yana gallaza mata ko ba shi da iko. To yana nan sai ka zo ka baje ma da kuka, za ta aure da ya ba yadda za ta yi, to ba komai, a je a tambayo kaya, dole kai mata. Sai za Allah tabaraka ta'ala ya ce to a ba ta kai biyu, ita sai a ba ta kaso ɗaya. Haka ake, dan sai ta cinye nata ta dawo kan nata. حدثنا عبيد الله بن عمر القواريري حدثنا عبد الرحمن يعني ابن مهدي حدثنا سفيان قال سمعت محمد بن المنكدر قال سمعت جابر بن عبد الله يقول آدني رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا مريض ومعه أبو بكر ماشيين فوجدني قد أغمي علي فتوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم صب علي من وضوئه فأفقت فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله كيف أصنع في مالي؟ فلم يرد علي شيئا حتى نزلت آية الميراث. A wannan ruwayar sai na Jabir, Allah ya kare jabir shi, yace manzo Allah sallallahu ya zo duba ni, ba ni da lafiya, tare da shi akwai sayyidina Abubakar, sun zo ne fa da kafa. Annabi ya same ni an rufe hankali na, ma'ana na suma. Sai annabi ya yi alwala, ya zuba mun ruwan alwalarsa a kaina, sai na farka. Da na farka sai na ga manzon Allah tsaye kaina, sai na ce ya ma'aikin Allah, yaya zan yi da dukiyata ne? Manzo Allah bai bani amsa ba har sai da wannan aya ta sauka, saboda nabiyun bi gairin wahayi la ya tasarrafu. Shi manzo Allah baya yin wani abu sai Allah ya ce yayi. Saboda ka Allah ne ke juya annabi yadda yake so. Saboda ka duk abin da yake faɗa wahayi ne, in ba abin da Allah ya masa izini kawai ya faɗe shi ba. حدثني محمد بن حاتم حدثنا بعض حدثنا شعبة أخبرني محمد بن المنكدر قال سمعت جابرا بن عبد الله يقول دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا مريض لا أعقل فتوضأ فصبوا علي من وضوئه فأقلت فقلت يا رسول الله إنما يرثني كلالة فنزلت آية الميراث. آية باب يازو إيه فصل يازو أنا sai na jabi ya ce annabi sallama ya shigo wajena al'ali ba ni da lafiya, ya zama da ba na iya fahimtar komai. Sai maza Allah ya yi alwala, abokai da suke tare da ni suka ɗauki ruwan alwalan manzo Allah suka zuba shi a kaina, nan da nan sai hankali na ya dawo saboda albarkan manzon Allah. Su sahabbai sun san darajar da Allah ya ba manzo Allah, sun san kimar da take tare da annabi. Shi yasa kakin annabi rububin sa ruwan alwalan manzon Allah kamar ayi fada Manzon Allah ya yi alwala. Wannan ce ta sanya da ƴaƴan da ƴan uwan Jabiru suka ga manzon Allah ya zo, sai manzon sallama ya ce a kawo ruwa yi alwala. Yana yin alwala sai suka ɗauki ruwan suka fara masa. Suna fara ma Jabiru, shikenan sai lafiya ta samu. Yasa mun karanta a cikin Ta'limul Anam ta'ziman lahi li nabiyina alayhi afdalus salatu wassalam na cewa Abdullahi bin Fodi ko cewa mayafin annabi ake jikawa a matse a ba mara lafiya ya sha ya warke. To yanzu ko gashi gaɓoɓin jikin annabin aka wanke. To da ka sai ɗauka ya ba Jabiru, yana watsa masa a cikinsa, sai na Jabiru sai ya warke. An gama cutar, an gama rashin lafiya. Sai na Jabiru yana farkawa yake da masu ya Rasulullahi, domin ya ma'aikin Allah, inna ma yarsuni kalalatu, ba ni da uwa, ba ni da ɗa, kawai sauran magada matata da ƴan uwana ne za su gaje ni, yaya gadon zai kasance? Fa nazalat ayatul kalala, shine sai wannan aya ta mirasi ta sauka. Wa qul lil Muhammad bin al-Munkadir yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala. Qala, ya ce haka za unzilat. Muhammad bin Munkadir yake haka aka saukar da wannan aya, an saukar da ita ne a loka ga sayyidina Jabiru, Allah ya kare Jabiru shi. حدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا النضر بن شميل وأبو عامر الأسدي، وحدثنا محمد بن المثنى حدثنا وهب بن جرير، كلهم عن شعبة بهذا الإسناد في حديث وهب بن جرير. فنزلت آية الفرائض، في آية قالوا تسوقا. وفي حديث النضر والعقدي فنزلت آية الفرد، وليس في رواية أحد منهم قول شعبة لابن المنكدر. Yace a sai wannan aya ta gado ta sauka, amma babu wanda ya faɗi magana da Ibn al-Munkadir ya faɗa a cikin wancan ruwayar haka za unzilat. Yace to ba wani mai ruwaya da ya faɗe ta sai a waccan ruwaya da muka karanta ta wato ainihin Muhammad bin al-Munkadir. حدثنا محمد بن ابي بكر المقدمي ومحمد بن المثنى ولفظ بن المثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد حدثنا هشام حدثنا قتاده عن صالح بن ابي الجعد عن معدان بن ابي طلحه ان عمر بن الخطاب خطب يوم جمعه فذكر نبي الله صلى الله عليه وسلم وذكر ابا بكر، ثم قال: اني لا ادع بعدي شيئا اهم عندي من الكلالة، ما راجعت رسول الله صلى الله عليه وسلم في شيء ما راجعته في الكلالة، وما أجلس لي في شيء ما أجلس لي فيه حتى طعن بأصبعه في صدري وقال: يا عمر، ألا تكفيك آية السيف التي في آخر سورة النساء؟ وإني إن أعش أقضي فيها بقضية يقضي بها من يقرأ القرآن ومن لا يقرأ القرآن. A wannan ruwayar sai kina Umar dan Khattabi, Allah ya kare ta gare shi, wata rana yayi khutba a lokacin yana masallacin Annabi sallama akan mumbarin annabta. Fa zakara nabiyallahi, ya ambaci manzon Allah sallama da kyawawan dabi'o'i da halayen manzon Allah. Wa zakara Abubakar, ya ambaci sayyidina Abubakar da kyawawan dabi'o'i da halayen sayyidina Abubakar. Summa qala, sannan man Sayyidina Umar yana kan mumbari ya ce: inni la adamu ba'di shay'an ahamma indi min al-kalala. Wallahi ni na Umar ba zan taɓa barin wani abu da ya dame ni a rayuwata kamar matsalar gadon kalala ba. Ma raja'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi shay'in ma raja'tuhu fi kalala. Ban taɓa zuwa na koma, na koma, na koma, na koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina masa tambaya ba irin tambayar da na yi wa manzon Allah akan gadon kalala. Wa ma aglaza li fi shay'in ma aglaza li fi. Annabi bai taɓa tsananta min magana akan wata tambaya da na yi ba irin yadda ya tsananta bani amsa akan gadon kalala. Hatta ta'ana bi asbu'ihi fi sadri, kai yawan tambayar da ne wa annabi sai da manzo Allah ya zungure ni da ɗan yatsansa a cikin kirjina. Wa qala, annabi ce da ni: ya Umar, Umaru, ala takfika ayatu sayfi allati fi akhir suratul nisa'i? Yanzu ayat da kake cikin suratul nisa'i, Umar, bata ishe ka ba, wadda Allah ya saukar da ita a lokacin zafi? Sai fi ka ayatul kalalati ko Cewa wannan ayatul kalala ta sauka a zamanin zafi a ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, yadda Shehu Zanzami yake fara. Wa inni, sai na Umar ya ce to tun daga nan ba ƙara tambayar annabi ba, sai na ce in ish in a ish aqdi fiha bi qadiyatin, idan Allah ya raya ni ne kuma zan hukunci akan yadda gadar kalala zai kasance, yaqdi biha man yaqra'u alqur'ana wa man la yaqra'u alqur'ana. Zan yi ta irin yadda wanda zai karanta alqur'ani zai fahimce ta, da ma wanda ba zai iya karanta alqur'ani ba zai fahimci maganar gadon kalala. Kaga kenan yana na duk wani musulmi ma kamar wajibi ne sai ya san ilimin gadon. To da an tambaye ka kana musulmi, ka san magada, ka san waɗanda ba za su yi gado ba. وحدثنا بكر بن ابي شيبه حدثنا اسماعيل بن علية عن سعيد بن ابي عروبة حدثنا زهير بن حرب وإسحاق بن ابراهيم وابن رافع عن شبابة بن سوار عن شعبة كلاهما عن قتادة بهذا الاسناد نحوه. باب آخر آية أنزلت آية الكلالة. باب da zai mana bayani a nan shi babu wata aya ce ƙarshen sauka a cikin Alƙur'ani. Wata aya ce ayar da take ita ce ta ƙarshen sauka a cikin Alƙur'ani? Sai ce ayatul kalala, ita ce ayatul kalala. Wasu na cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Wannan ta sauka ne a lokacin hajjatul wada'i. Bayan nan sai da manzo Allah ya wata 2 da kusan kwana nawa, da kwana 12 a rayuwarsa, kusan kwana 70 manzo Allah ya bayan wannan. To da an saukar da ayoyi ma ba wannan ayar ba. حدثنا علي بن حشرم أخبرنا وكيع عن ابن أبي خالد عن أبي إسحاق عن البراء قال براء بن عازب يتي آخر آية أنزلت من القرآن، ƙarshen ayar da ta sauka a cikin Alƙur'ani, yastaftunaka fil kalala qul illahu yuftikum fil kalala, yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala. Yace Allah yana tambayar, suna tambayar ka ya Rasulullahi, menene matsayin gadon kalala? Yace Allah tabaraka ta'ala ya ba su amsa a cikin gadon kalala. Wannan aya ita ce ayar ƙarshe da ta sauka a cikin Alƙur'ani. حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن ابي إسحاق قال سمعت البراء بن عازب يقول آخر آية أنزلت آية الكلالة وآخر سورة أنزلت براءة. أو الرواية براء بن عازب الله كان جاكريش يتي آخر آية أنزلت، ƙarshen ayar da aka saukar wa da manzan Allah, ayatul kalala, ita ce wannan ayar kalala ta cikin suratul nisa'i. Wa akhir suratin nazarat, ƙarshen surar da ta sauka ga manzan Allah, bara'atun, suratu bara'a, ita ce ƙarshen saukar sura ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato suratul tawbati, suratul tauba ita ce ƙarshen surar da aka sauka da manzan Allah. Amma ƙarshen ayar da ta sauka ga annabi ita ce ayatul kalala. حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي حدثنا إبراهيم وهو ابن يونس حدثنا زكريا عن أبي إسحاق عن البراء أن آخر آية أنزلت تامة سورة التوبة، وأن آخر آية أنزلت آية الكلالة. براء بن عازب الله يقال الجابر يتي أن آخر سورة أنزلت، حقيقة ƙarshen surar da aka saukar wa da manzon Allah ta matan cikakkiya, suratul taubati, ita ce suratul tauba. Wa anna akhira ayatin unzilat, ƙarshen kuma ayar ƙarshe da ta sauka ga manzon Allah wanda daga ita annabi ya wafati, ayatul kalala, ita ce ayatul kalala. حدثنا أبو كريب حدثنا يحيى يعني ابن آدم حدثنا عمار وهو ابن رزيق عن أبي إسحاق عن البراء بمثله، غير أنه قال Akhir suratin unzilat kamilatan, ya ce ƙarshen surar da aka saukar da ita cikakkiya suratul Tauba, ita ce suratul Tauba ce. حدثنا عمرو الناقد حدثنا أبو أحمد الزبيري حدثنا مالك بن مكول عن أبي الصبر عن البراء قال براء بن عازب يتي آخر آية أنزلت يستفتونك، ƙarshen ayar da aka saukar wa annabi ita ce yastaftunak qulillah yuftikum bil kalala. Babu man taraka malan fali warasatihi, babu da zai mana bayani akan wanda duk ya mutu ya bar gado, abin da za a gada, annabi ce na barwa magadansa. Wanda ka'ida idan ka mutu duk abin da ka mutu ka bari na manzon Allah ne. Amma sai manzon Allah sallama yake to duk abin da ka mutu ka bari na gado ya bawa magadanka. Amma in ka mutu ba ka da komai, ana bin ka bashi, ya ɗauke wa magadan bashin ya dawo kansa. Sallallahu alaihi wasallam. Ya so mu irin san da ba mai masa. Yana ƙaunar mu irin ƙaunar da ba mai masa. Yana gaban zatin Allah mu yake tunawa. Kiris zai bar duniya mu yake tunawa. Yana kwance mu yake tunawa, yana tafa mu yake tunawa, yana tashi alkiyama mu yake tunawa. Jibril ya ce ana tashin annabi da Mikalu zai ce aina ummati. Yana farkawa abin da zai ce ina jama'a ta. Sai ce ya Rasulullahi, duk halitta ba wanda aka tasa banda ni da Mikalu sai kai yanzu da aka ce mu zo mu tashe ka. Kuma tun mi maka mara ba. Kar ka tashi daga kowa ba, shi aka tashe mu mu zo mu tashe ka, mu zo mu tare ka. Sai maza Allah ce ya Rabbi inni la as'aluka nafsi wala Fatimatu binti, innama as'aluka ummati ummati ya Rabbi. Yace Allah yau ba na ta kaina, ba na ta Fatima, ina tambayar ka al'umma ta. Sai Allah ya ce wallahi lan ahzuraka fi ummatika, to ni kuma ne maka alkawari ba zan tabar da kai a cikin al'umma ta ka ba. Sai hankalin annabi ya kwanta. To sannan sai ya matsa daga inda yake, sai a tafi filin mahashar. Yace sai Abubakar ya tashi, Umar ya tashi. Yace haka za mu ba a yawan kiyama. Abubakar na nan, Umar na nan. Yace haka za mu fito filin alkiyama. Yace zai jira duk wanda yake makabartan Baki a ya tashi. In ya fito aka hadu, sai ce zai jira duk wanda yake ma'ala yake makabartan Makka duk su fito. Sai sun zo Madina sun tare da sun haɗu da manzo Allah. Sannan sai mutum kuma ko sai mu ɗauki filin mahashar. Sauran ko duk sai a biyu. Mu muna can tare za mu tashi. Sauran ko duk sai a biyu daga yadda ka mutu daga nan za ka tashi kawai sai ka yi lafiya. Shi ne gudun fanfalaki da aka ce a mu a cikin ayar rundunar sarki za mu fita albarkacin manzo Allah. Eh, kaga ko sarki ai baya eh albarkacin sarki yake tafiya. To a cikin wannan tafiyar za mu tafi. Ya sa Allah ya ce to wannan wanda duk ya mutu duk abin da ya mallaka na bawo iyalansa, amma in ana bin sa bashi ni zan biya masa bashi. Annabi aula bil mu'minina sallallahu alaihi wasallam. حدثني زهير بن حرب حدثنا أبو صفوان الأموي عن يونس الأيلي وحدثني حرملة بن يحيى واللفظ له قال أخبرنا عبد الله بن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يؤتى بالرجل الميت عليه الدين فيسأل هل ترك لدينه من قضاء، فإن حدث أنه ترك وفاء صلى عليه، وإلا صلوا على صاحبكم. فلما فتح الله عليه الفتوح قال أنا أولى بالمؤمنين من أنفسهم، فمن توفي وعليه دين فعلي قضاؤه، ومن ترك مالا فهو لورثته. Salama dan Abdurrahman ya ce ya ji daga Abi Hurairah Allah ya kare da gare shi anna Rasulullahi sallallahu alaihi annabi sallama kana yu'ta bir rajul al mayyit alayhi daynun. Ana zuwa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da mutum ya mutu, ma'ana gawar sa aka ɗauko akan annabi masa sallah, sai a tarar ana bin wannan mutumin bashi.
Fa yas'alu, sai annabi ya tambaya, hal taraka lidainihi min qada'in, ya bar wani abu da za a iya biya masa wannan bashin? Fa in wuddisa annahu taraka wafa'an salla alaihi. A farkon lamari idan aka ga annabi ya bar abin da za a iya biyan wannan bashin, sai manzo Allah ya masa sallah. Wa illa, in aka ce ya Rasulullahi ai ya mutu, ba za a iya masa ba, ba shi da abin da zai biya bashi, ko babu wanda zai iya biya masa bashi. In aka yi wa annabi haka, ƙala, sai annabi ce sallu ala sahibikum, ku yi dan uwanku sallah, ni ba zan iya masa sallah ba saboda nauyin bashi. Ka kiyaye cin bashin mutane. Akwai wanda shi ya ci bashin ma ya yarda sai dai a lahira ya biya. Gane ke ya fi ƙarfin ya biya bashin wani, ai tun da ya ci, wallahi sai dai ana biya a lahira ya biya. To annabi ko sallah ba wa mutumin da ya mutu ana bin sa bashi. A wata ruwaya aka ce duk mutum da ake bin sa bashi a kabarinsa hukumi ake masa bayan saurin da aka yi maka in ka mutu. Ka san dan fulani ce kai yayi rabu da mutum, mutum shege ne, bayan ya mutu ma har sai an daure shi. Ya ga an daura hannun, an daura kafar, an matsa, yake kai rabu da mutum, in ya mutu ma sai an daure shi, wai saboda halin dan adam. To wannan hukumin da aka yi na duniya ne. Idan aka shiga kabari ana bin mutum bashi, sai an hukunce shi, sai an biya bashin ake warware mutum. Ya sa manzo sallama in an zo sai ya kiwa mutum sallah, sai ya kauce ya bar mutum. Falamma fataha alaihi futuha, sadda Allah ya yi wa manzon Allah budi, ya koki suka samu, aka samu abubuwa na fatahi da ganimomi, sai manzon Allah sallama ya ce ana aula bil mu'minina min anfusihim, ni duk wani mummuni da kuka gani na fi shi cancanta da kan kansa. Faman tofiya, daga yau duk mutumin da ya mutu a cikin ku, wa alaihi dainun, ana bin sa bashi, fa alayya qada'uhu, bashin ya dawo kaina. Kamar kai da yaron kantinka ko yaron gidanka ko wani dan uwanka ko abokinka, idan ya mutu sai ka ce duk wanda yake bin sa bashi ya zo ya same ni a kare 'ya'yansa. Kai ka san ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke da mutum, wallahi sai ka yi da gaske za ka iya wannan abu. Sai ka yi da gaske za ka iya wannan abu. Uwa ɗaya uba ɗaya kuke da mutum ya mutu, ka ce duk wanda yake bin sa bashi ranar da aka yi sadaka uku ya zo ya same ni, kar ya tambayi magada, ni zan biya masa bashi. Ba na jin ka taɓa jin abubuwan wanda ya wannan abu. Ban sani ba ko akwai wanda ya taɓa yi. Sai dai aka jana cewa da Allah inda wanda yake bin sa bashi ya sanar, a dukiyar mamacin za a biya. Eh, ba ne haka ya ce shi zai ɗauka dukiyar abin wa 'ya'ya. To wanda ya fi mu son kanmu, ya fi mu ƙaunar kanmu, sallallahu alaihi wasallama, ya ce to daga yau duk wanda ya mutu ana bin sa bashi, bashin ya dawo kai. Wa man taraka malan, idan ko ya mutu ya ba kuɗi nasa ne wanda ya mallaka, fa huwa liwarasatihi, na ba wa iyalinsa su je su raba. Sallallahu alaihi wasallam. Ra'ufun rahim, ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Haddasa yau takka ma in tana bin ka bashi, in ka mutu sai an biya ta. Ba ka zuwa kotu, ita ce za ta faɗa ina bin sa bashi, ya karɓi kazanawa, ya karɓi kazanawa, har ya mutu bai biya ni ba. A ba ta Qur'ani ta rantse a biya ta dukiyarta. To ba ta rantse ko wani ɗan uwan ko wani abokin ka. حدثنا عبد الملك بن شعيب بن الليثي حدثني أبي عن جدي حدثني عقيل وحدثني زهير بن حرب حدثنا يعقوب بن إبراهيم حدثنا ابن علي بن شهاب حدثنا ابن نمير حدثنا أبي حدثنا ابن أبي ذئب، كلهم عن الزهري بهذا الإسناد هذا الحديث. والمتكلم. حدثنا محمد بن نافع حدثنا شبابة قال حدثني ورقاء عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga sayyidina Abi Hurairah Allah ya kare ta gare shi ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi in ala al-ardi min mu'minin illa ana awla an-nas bihi fa ayyukum ma taraka daynan aw daya'an fa ana mawlahu wa ayyukum taraka malan fa ila al-aqabati man kana. Annabi sallama ya ce na rantse da wanda numfashi na ya tabbata da ikonsa, in alal ardi min mu'minin, In mai ma'anar nafiya ce, babu wani mumini a doron ƙasa illa ana aulan nasu bihi, na fi duk mutane cancanta da wannan mutumin. Kai kanka annabi ya fi ka yanci da kanka.
Allah.
Ya sa ka ce annabi ya kira ka ko sallah kake, ka kace sallah ka zama kiran manzon Allah. Kuma idan ka je ka dawo sallah ba ta tashi ba, tsorawa za ta yi.
Allah.
Manzon sallama ya kawo kiran wani yana sallah, sai bai amsa ba, sai da ya gama ya zo. Sai manzon Allah ya ce na kira ka, ta ina yin sallah. Sai ce baka ji Allah ya ce ajibu da'iyan lahi ba wa rasul, baka ji Allah ya ce in annabi ya kira ku amsa masa ba? Ya ce na tuba ya rasulullah. To daga yau ko me ake yi na kira bari ake a cikin duniya. Eh, daga nan in na kira ka duk abin da kai wa Allah sako ne na wani ibada.
Allah.
To aka ka bari ka zo ka aikata aiki. Istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Da zarar annabi ya kira ku, ku amsa wa annabi, ku bar komai ku amsa kiran manzon Allah. Manzon Allah ya ce to na fi kowa cancanta da shi kansa. Fa ayyukum ma taraka dainan, duk wanda ya mutu ya babbashi a kansa, au an ko wani nauyi da ya karɓa na jingina na nauyi da ya sha kansa, fa ana maulahu, to ya dawo kaina, ni zan jibince shi. Wa ayyukum taraka mala, wanda dai ya mutu kuma a cikin ku ya bar dukiya, fa ila al'asabati man kana, to na batta ga waɗanda suke asubansa, na bar musu su su gaji. Tunda ai da kai da kaya duk mallaka wuya ne, da kai da abin da ka mallaka tun nan annabi Muhammadu ne. To da ka to duk abin da ka mallaka ya bar iyalinka, abin da ake bin ka ya dawo kan annabi. Wai aka ce anta wa maluka li abika, da kai da duk abin da ka mallaka na baban kai. Ga faɗa mai imani. Yanzu dai kana da mota, baban ka yake ban mu kullum, dole ka bashi. In baka bashi ka saba wa Allah. Idan kana da gida, baban ka yake ba ni kullun gidan, dole ka ba baban ka wannan mukullin gidan, ya zama nasa kuma halak malak ɗinsa. Anta, in ji annabi ce, wa maluka, da kai da duk abin da ka mallaka na baban ka ne. Za ka baban ka ya ga dama ya karɓi duk abin da yake naka ba tare da ya tambaye ka ba. Kai ne ba ka isa ka ɗauki kutukarsa ba, kana ɗaukar naira ka zalunce shi ko kai masa fata. Amma da kai da duk abin da ka mallaka na baban ka ne. Da fa an san tarbiyyar musulunci. Amma ku yanzu ga wai uban da yake ne wai yake lallaba ɗan, ke lallaba ɗan nasa, saboda lalacewar tarbiyya da lalacewar rayuwa da rashin ilimi da rashin sanin girman iyaye. حدثنا محمد بن رافع حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن همام بن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة عن رسول الله، فذكر أحاديث منها، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا أولى الناس بالمؤمنين في كتاب الله عز وجل، فأيكم ما ترك دينا أو ضيعة فادعوني فأنا وليه، وأيكم ما ترك مالا فليحفر بماله عصبته من كان. Amma bin Munabbayin ya ce wannan yana daga cikin hadisan da Sayyidina Abu Hurairata ya faɗa mana su. Daga cikin waɗannan hadisan sai ce Annabi sallama ya ce da su: ana aulan nasu bil mu'minina fi kitabillahi azza wa jalla. Manzo sallama ya ce na fi mummunai cancanta da kawunan su a cikin littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa ayyukum ma taraka daina, duk wanda ya mutu ya babbashi a kansa, aw zai'atan, ko wani abu da aka bashi ya salwanta ya bata, fa duhuni, to ku sanar da ni, ku kira da ni zan biya masa. Fa ana waliyuhu, ni ne majibincinsa. Wa ayyukum ma taraka malan, wanda dai ya mutu a cikin ku ya bar dukiya, fal yuksar bi malihi asabatuhu man kana. Annabi to dukiyar tasa na batta ga iyalansa, ga asubansa, su je su gaje ta. حدثنا عبد عبيد الله بن معاذ العنبري حدثنا أبي حدثنا شعبة عن أبي أنه سمع أبا حازم عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga annabi sallallahu alaihi wasallama manzon Allah yake: man taraka malan falwarasati wa man taraka kallan fa ilaina. A wannan ruwaya kuma Abu Hurairah yake Annabi sallama cewa yayi man taraka malan, duk wanda ya bar dukiya, falil warasati, na bawa magadansa su gada. Wa man taraka kallan, wanda duk ya bar wani nauyi a kansa na mutane suna bin sa, fa ilaina, to ya dawo wajen mu, ni za a zo a tambaya a ƙyale shi da shi da iyalinsa. Wa haddathani Abu Bakar bin Nafi حدثنا غندر حدثني زهير بن حرب حدثنا عبد الرحمن يعني ابن مهدي قال حدثنا شعبة بهذا الإسناد غير أن في حديث غندر من ترك كلا وليته، من ترك كلا وليته، أي وليه. Manzo Allah sallama a wannan ruwaya cewa yi man taraka kallan, duk mutumin da ya bar nauyi a kansa daga yau iyalinsa da kulawarsu da ɗawainiyarsu, manzo Allah ya ce waliyu ta dawo kaina. Ba iya maganar bashi ake ba a wannan ruwaya, duk nauyin iyalin da gidan to ya dawo kaina. Yanzu Allah haka muke wannan taimakon. In kaga ana rubutun a taimaki mutum ya mutu, to ya bar wani abu, ko dai ana so a auri matarsa ko ana so a auri ƴarsa, saboda dukiyar da za a ba su sai a yi ta rubutu. In ƴan uwa ne sai a yi ta kawo jiki saboda matar ta saki jiki ta yadda kai amintacce ne a sakan maka dukiyar yara. Amma da zarar ya mutu ba shi da kowa, ran da aka yi sadaka uku sai an yi da gaske za a yi sadaka bakwai. Wallahi aka yi a daddace aka yi sadakar ukun nan, to da ƙyan ranar da za a yi sadakar bakwai a masallaci za a zauna, a masallaci za a yi. Ba kama isa a zauna a yi addu'ar nan da aka saba yi ta wuce al'ada ba, ba kama isa ba. Sai masallaci za a yi, an fito masallaci da asuba za ana zuwa sai ba liman 300 500 sai yi addu'a yau bakon wani. Shi kenan magana ta ƙare, an shafa babunsa. In ka ga wani abu ya taso sai da gidan za a yi, wani ne yake so zai sai gidan rabon gane to me yake da shi da za a zo a tsaya wa 'ya'yan nasa. In ka ga an tsaya yana da iko ne, amma an kaga an yi banza da shi, an yi bulis da shi, to bai da kowa, bai da komai, nauyi ne. Sai kana ɗan wani sai to a rarraba yara masu zumunci a 'yan uwanka, shine za a ce to a rarraba 'ya'yan idan ba ka da iko. In ku kana da iko, ita ma matar ba za ta raba shi a raba ta da 'ya'yan ba, to da za a ƙwace dukiyar 'ya'yan ne a raba ta da ita, sai sai za ta dominate abunta. Shi kenan. To haka za a ga 'ya'yan an tarwatsa su, an kai 'ya'yan ka can, an kai can, an kai can, sai a bar su haka. Shi kenan ba duk wanda yake riƙe da su yana riƙe da dukiyar su, to ya kamata ya sa musu a kasuwa ana juyawa. A dukiyar marayu za a riƙe shi a gidansa, sai an wayi gari an cinye ba su da komai, sannan ko sai tsangwama ta shigo, sai tsangwama ta shigo. Yasa yanzu a ma'aikatar shari'a aka yi wani tsari na cewa idan mutum ya mutu ya bar yara ƙanana, to ba wanda za a ba wa kuɗinsu, ko ƙanin uba ko uwa, kawai za a je a kai banki a buɗe musu akawun a banki. Wannan kuɗin na banki duk wata sai a nemi wani abu wanda za a bayar a dinga kula da su. In za a biya kuɗin makaranta a ɗauka a biya a yi, in za a yi wani abu a ɗauka a ciki a yi musu a haka kamar duk wata. Idan suna da kanti a sa haya, a riƙa karɓar kuɗin haya duk shekara sai a tura cikin akawun ɗinsu har sai lokacin da yaron ya girma. Kadarorin sai a yi hankin ɗinsu, sai a yi riƙe su cewa ba za a sai da su ba, ba za a ba da jingina ba, amma za a ba da hayar su, kuma wanda zai karɓa sai dai zo kotu ya biya kuɗin hayar. To da ka an yi maganin ƙannan uba da ƴan uwan uba, an yi maganin uwa da za ta yi ka auri wani ya zuga ta cikin dare a sai da filin yaro, ya ce zai mata jari ko za su mata adaidaita ta sau da riƙa ja, sai a sai da dukiyar yara. To duk an yi wannan maganin. Allah ya sakawa alƙalin alƙalai ne wannan tsarin dan a killace dukiyar maraya. Amma yanzu sai ga mutum ya mutu an ba shi da irin wannan abu, sai ga ɗan uwa kowa ya kamar ba ƴaƴan wani ba. Kai ƴaƴan da suna zuwa makaranta mai kyau, ƴaƴan ɗan uwanka suna nan a tsiyace a wulakanci. Ka bar matar sa a wani ba na shiri da matar ba su da mutunci a ko ƴaƴan ba. Ai ba su ba ta ganin mutunci kowa ya matar nan tasa.
Ka ɓata to ƴaƴan kuma ba su da wani waliyi sai kai, musamman kai ne shakikin ubansu ko da abban uba, ba su da shakiki sai kai, kai ne za ka yi musu wani. In mata ne, to sai kaga an bawa matan wahala. Yanzu mafi yawa matan da suke bara, matan da aka mutu aka wasu da 'ya'ya ne. Waɗannan 'ya'yan suna da ƙannan uba da yayyen uba da suka isa su riƙe rayuwarsu, amma matansu sun hana su taimaki ƴan uwansu. Matarka ce za ta hana ta taimaki ɗan ƙaninka ko ɗan ƙanwarka, sai ta gaya maka magana da za ta fusata ka, ta hana ka taimakon su, ta yarda ka taimaki 'ya'yanka. Sai ga matar ƙaninka ko wanka ko ɗan uwanka tana bin hajiya gidan Hajiya Mariya, ta sa niƙabi, tana karɓa abinci gaya gaya, tana karɓa, tana tuwowa, tana rufe fuska ta a gane ta. Galibin matan da take gani da niƙabi, wallahi an so sa cikin unguwanni, sai su sa niƙabi su fita, ga ɗan uwan uban nasu, ga ɗan uwan su, dangin su, amma suna kallon su haka. Sai yarinya ta lalace ko yaro ya lalace, sai a dinga zaki ana ƴaƴan wane ne, ƴaƴan wane ne. Musuluncin muka bari a baya. Ga shugaban manzon Allah abin da yake duk mun mai to ya kai ɗan uwanka, ya shakikinka, ya ni abunka, ya ni amminka ko ɗan amminka, bare ko makoci wanda yake ga gashi, ga ɗansa kana gani yana yawo a gari, ɗanka yana zuwa kasuwa yana abin da ya ga dama da kuɗi, ga ɗan makocinka yana gara taya, yana bin bola, yana tsince tsince, yana shaye shaye. Makarantar da za ka sa shi kawai ka taimake shi ya riƙe rayuwarsa ka kasa. To duk ka gama kula da ɗanka, shi kuma Allah ya kula da nasa wannan. Sai ɗanka ya tsaya ce yanzu yana karɓa a gurin ɗan wannan ɗin. Nawa ake gida nawa ka sani a unguwar guda su ne abin tausayi, abin sha'awa, kafin ka gama gashi a fuskar ka sun zama abin tausayi. Ai ba zai kirgu ba haka. Ai wani muna yara su ne suke kaza, yanzu ko kai yake zuwa ka taimake shi. Suna yi nawa aka yi? To ka taimaki wani, sai Allah ya taimaki bayan ka. Wanda duk yake so ya ji manzo Allah sallama bayan sa ke kyau, to ya kyautata bayan wani. Duk wanda yake so bayan sa ke kyau, to ya kyautata bayan wani. Kanin ka ne, dan uwan ka ne, makocin ka ne. Manzo Allah sallama cewa isna da awan da Ali Jafar. Ana mutuwa nau ta ce ku dafa abinci ku kai gidan wani, ku dafa abinci ku kai gidan wani. Yanzu ku ana mutuwa gidan wani ake buɗe stokin sa a ɗauko abincin sa. Nan za a zo a zauna a cikin safa, a cikin rana, a cikin dare da kayan abincinsa. Annabi cewa ya ku dafa abinci ku kai musu. To kai za a ce gidan wani abinci da ke daga yau duk ran da aka yi abinci a gidan nan aka yi gidan wani, na ƙara abincin rana da za a dinga kaiwa gidan wani. Daga yau abincin gidana ya ƙara sa a gidan wani a dinga kai musu. Zai isa ba zai isa ba, iya abin da za ka iya yi kenan. Ko yaro ɗaya ake bawa abincin ka ce maka. Idan ni na yi, kai ka yi, wancan ya yi, sai zama to ba su da yunwar abinci. In yaran an samu wani ya ce da makarantar islamiyya ko makarantar boko, suna dawowa daga makaranta za su rama da an kawo kwanukan abinci na gidan wani, na gidan wani, na gidan wani, ba su da yunwar abinci. Amma sun taso daga makaranta ba abin da za su ci. Yaro yana tunanin yadda zai idan yaro sai lalace, sai fara tunanin yadda zai samu ya ci abu, dole shi ciki dole sai ka ba shi. To da ka do Allah mu kwaikwaita masoyin malamai, mu zo masu jin tausayi, masu taimakawa, masu ba da gudunmawa ga ƴan uwanmu, musamman ƴan uwa na zumunci da maƙota da abokanai da aminai. Yanzu aminin ka in ya mutu ba ruwanka da ƴaƴansa. Aminin ka ba kuna tare da shi, bacci ke raba ku, amma wallahi sai mai imanin gaske in ya mutu zai kula da bayansa. Ba ruwansa da su, ya daina mu'amala da ƴaƴansa. Kaga ba dan Allah aka zauna. Za ka cewa yi ba duk mutumin da ya mutu, duk abin da yake faruwa a gidansa ana sanar da shi. Ko me ya faru, in ya mutu ya babba zawara a gidansa, in wani makocin ya mutu, annabi yake in ya je ya tambaye shi wanda ta yi aure kuwa, saboda damuwar da yake ciki. Sannan tana ba ƴaƴansa ba gararan ba a gari, ba makaranta, ba abinci, ba rayuwa mai kyau. Gare da shugaban mai ke kyautatawa ga waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya sani mana, Allah ya ba mu ikon koyi da manzo Allah. Muna gode wa Allah sallallahu alaihi wa gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko muka tsaya a maulidin da muka kwana a jiya na daren haihuwa.
Roƙon Allah tabaraka ta'ala ya albarkace mu da albarkan manzo Allah. Allah ya sa mana cikin karɓaɓɓu wanda Allah ya yi da abin da suka yi. Allah ya maimaita mana zama na biyu na ranar suna da za a yi. Allah ya karɓi hidimar da muka yi. Ɗan uwa da suka ba da gudunmawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan jagoran da ya ɗauki nauyin gaba da gabatarwa, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara yalwa, Allah ya bunƙasa arziki, Allah ya kula da baya, Allah ya shirye zuriya, Allah ya riko da hannaye kowa, Allah ya hore masa abin da zai wa Allah ba. اللهم صل على وسلام
على المرسلين.
الحمد لله.